Ɓeran birni da ɓeran ƙauye. An taɓa yin wani ɓera da yake zaune a birni. Sai ya sami labarin abokinsa da yake zaune a ƙauye. Sai ya ƙudiri aniyar kai masa ziyarar bazata.
Ah, wannan wurin yana wani hamami, warin wani hamamin dabban daji. Zan ga gidan abokina yanzu yanzun nan. Zan ga gidan abokina yanzu yanzun nan. Ah, abokina.
Yaya kake?
Ah, lafiya ƙalau nake, ina son in baka mamaki ne.
Abin mamaki. Barka da zuwa birni, ɗan uwana. Na yi farin ciki sosai da wannan tafiya da kai tun daga birni don ka zo ka ziyarce ni. Abokan sun ɗan fara tattaunawa na ɗan wani lokaci. Wannan tafiya da kai mai nisa, lallai ya kamata ka gaji yanzu. Kamata ya ka je ka ɗan shaƙata. Ni kuma sai in je in tattara mana ɗan abin da za mu ci. Ɓeran ƙauye ya tafi nemo abinci, ɓeran birni yana wanke fuskarsa. Haka ma nake ganin za mu yi yanzu abin da ya kamata, bari in je in ɗauko mana ɗanyen abinci.
Asha, nan ruwan kaɗan ne. Birni ya fi wadatar ruwa.
Ɓeran birni ya fito yana ta ƙuƙuni. Haba malam, lallai ya kamata ka gaji yanzu, amma dai abincin ba shi da wata illa. Ɓeran ƙauye ya kawo abinci kamar dankali da ɗanyen wake. Me yasa ba za ka zauna ba? Ɓeran ƙauye ya kawo wa ɓeran birni abinci.
Wannan ne kuke ci a ƙauye? Abincin mara ɗanɗano babu daɗi.
Ɓeran ƙauye ya yi duk iya ƙoƙarinsa ya birge ɓeran birni. Bayan sun ci abinci, ɓeran ƙauye sai ya shawarar nuna ɓeran birni inda gonar take.
Ah, iska mai daɗi. Fulawoyin nan sai ƙamshin suke yi masu daɗi.
Yawwa, ga ɗanyen wake. Suna fitowa ne a gefen taki mai danshi-danshi.
Wannan warin akwai wari. Garina ya fi kyau da tsafta. Nawa garin ya fi tsafta. Gaskiya abokina, ba na son abin da kake yi. Eating, ka ci wannan abinci mana. Ka zo garina, za ka iya mance da komai.
Ka yi haƙuri da wannan abincin, amma dai abincin ba shi da wata illa. Duk abincinmu ɗanye ne a nan.
Zan so ka zo birni ka yi mun kwana 2 in nuna maka sha'anin rayuwar birni. Zan so ka ci abubuwa iri daban-daban na birni na ƙayatarwa.
Wannan ya yi kyau sosai.
Dan ba tabbatar za ka ji daɗi. Ha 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 ha.
Ɓeran birni sai ya fara tattare komatsansa zai tafi.
Lokacin tafiya na ya yi. Na gode, ka ji daɗin rayuwarka. Sai lokacin da na ganka nan kusa.
Ɓerayen suka rungumi junansu. Bayan 'yan kwanaki sai ɓeran ƙauye ya fara tattara komatsansa don ya ziyarci ɗan uwansa a birni. Waɗanne irin manyan gidaje ne waɗannan? Motoci masu kyau. Kai, wanne irin abinci nake ji haka mai daɗi? Kai, na ji wanne irin ƙararraki nake ji haka? Haka dai har ya isa gidan ɓeran birni.
Barka da zuwa, barka da zuwa abokina, barka da zuwa gidana.
Ɓeran birni sai ya shigar da ɓeran ƙauye cikin gidan. Suka ɗan yi hira lokacin da mai aikin gidan yake kawo abinci kan tebur. Sai ɓeran ƙauye ya ji ƙanshi ya ɗumame ɗakin sai ya ce,
Ah, abokina, Abinci ya nuna, zo mu je mu zauna mu ci.
Ɓeran ƙauye yana ta ɗoki zai je ya ci abinci.
Ɗebi da kanka abokina, akwai cincin mai madara da cincin da aka yi da nono da kayan marmari.
Kai, a gaskiya rayuwarka ta burge ni sosai. Ina jin ma dai zan zauna ne a gurinka. Lokacin da ya fara cin abincin, mai aikin gidan sai ya tafi ya ɗauko itace ya fatattake su.
Waɗannan ƙazaman ƙwarin, hai, hai, ku bar nan!
Zo mu gudu mu je mu ɓoye.
Ɓeran birni sai ya ji kunya.
Hahaha abokina, kar ka damu, za mu ci idan ya tafi.
Suka yanke shawarar su ɗan zagaya kafin ya gama.
Zo mu tafi a nuna maka wuraren da akwai ire-iren abinci.
Kai, mene ne wannan?
Babban shagon sayar da abinci ne.
Sai suka ga mage ta tunkaro su da gudun gaske.
Oh, yi gudu ka zo mu je mu ɓuya.
Kai, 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 mene ne wancan? Zuciyata sai bugawa take yi.
Babban ɓera ne, ka tsaya zai wuce yanzu sai mu tafi.
Bayan mage ta tafi sai suka shiga rumbun abinci. Ɓeran ƙauye sai ya ga wani abu sabo da bai taɓa gani ba. Mene ne wancan?
Ka kula sosai, tarkon ɓera ne.
Me ake nufi da abin kama ɓera?
Ah, ban san yadda zan faɗa maka ba. Idan ka shiga tarkon zai kama ka kuma ba za ka fita ba. Tarkon zai kama ka kuma ba za ka fita ba.
Da alamun ciwon zuciya zai kama ni. Wannan matsalolin sun min yawa.
To, kar ka ƙaƙƙara abubuwan mana, kai dai ka yi haƙuri.
Haba malam, na gaji da wannan yanayin da nake ciki, wannan tsalle-tsalle, guje-guje da firgici da nake ciki. Wannan ba shi ne abin da ya kawo ni wannan gari naku ba.
Amma
Na yanke shawarar gara ma in koma ƙauyen da na fito. Can ya fi kwanciyar hankali.
Ka yi haƙuri abokina abin da ya faru.
Na zaɓi in koma ƙauyen da na fito in ci abincin da nake da shi maimakon samun abinci cikin tsoro ko da yaushe. Ya fi kyau mutum ya zauna lafiya maimakon mutum ya yi rayuwa cikin firgici ko da yaushe. Saboda haka ɓeran ƙauye sai ya koma ƙauye ya ci gaba da zamansa har ƙarshen rayuwarsa.